To yanzu abin da muke kira yanzu, malam, wani kira, tunda yanzu kusan a ɓangare na malam ɓangaren Tijjaniya yake, to kuma na ga kamar group kuke da shi, don wa'annan da na faɗa ɗin duka group ɗin ku guda ɗaya, tun daga Imam Munir Koza da Imam Junaid da Imam Nasir Ado da shi Abul Fatahi, duka wa'annan gabaki ɗaya group ɗin ku ɗaya. Wannan bayani na me yasa ba kwa wani shara zaka dai ba junan ku cewa lamura in sun zo irin wannan, in dai manyan malaman ne, ku bari ku ga ina za su kaya kafin ku tsoma baki? Sai ya koma ku shigo ku yana kawo farka ne da ƙarin saba da dagula abu.
Eh, ai ba mu ba ne, shi Malam Abubakar Gwarin nan maye a tsaya a me ake cewa ne, a tsaya a tsakiya. Ba mu kaɗai ba ne muke fara jefo harin. A'a, ai su ma akwai waɗanda suke ƙarƙashin tafiyar wahabiyanci wanda suna kawo mana hari ne.
Eh, na sani ba ambaci malami na ba, kuma makusanci aboki shine Malam Sheikh Imam Musa Asadus Sunnah ba.
Na'am.
Ya kamata a ce wannan lissafi da ne a ce ba faɗe shi ba, kai ka san cewa abu bai yi ba.
Gaskiya ne.
Lalle shi kansa Sheikh Asadu, lalle alhamdulillah, duk da za a ce gurgudu yana lura kuma yana bibiya, kuma kullun shekaru na ƙaruwa, gogewa tana ƙaruwa. To amma lalle tabbas idan dai manyan malamai in suna kai komo, gaskiya ƙoƙarin da ake yi shine ku jira ku gani, don da yawa shigo ku shi ke sa kaga wancan ɓangaren su ma su ci bari su ma su mai da raddi, sai abu ya zama maimakon a fahimci saƙon da manyan malamai suke so su fito da shi, sai a koma ku raba kan al'umma ku kuma.
Kuma wannan irin saɓanin na ilimi haka ai yana faruwa tsakanin manyan malamai tun fil azal. Misali kaga ai shi Sheikh bin Baz ba? Sheikh bin Baz wanda ya kasance shine shugaban Rabida al'alamin Islami a zamanin da ya shuɗe, kaga ai yana haɗuwa da karatuttuka na Sheikh Ibrahim Inyas. Haka zamanin su ɗaya. Yana haɗuwa da karatuttuka shi ran da suka fara haɗuwa, ai sai da aka iya wannan tattaunawan ilmiya. Sai bin Baz yake cewa wai ya kai Malam Ibrahim Inyas, me yasa in ka zo wajen tafsirin Qur'ani kai ta tawili, kai ta tawili, kai ma mutane bayani ka wuce mana? Sai Sheikh Ibrahim ya ce a'a, Sheikh bin Baz, ai dole Qur'ani sai da tawili. Sheikh bin Baz ya ce amma naka tawilin yayi yawa. Sai Sheikh Ibrahim ya ce to in ka ce ba za a yi tawili ba, duk da shi Sheikh bin Baz makaho ne. Sai Sheikh Ibrahim ya karanta mai wannan aya, man kana fi hadhi a'ama wa huwa fil akhirati a'ama wa adallu sabila. Wanda ya zama makaho a duniya, a lahira ma zai tashi makaho ko ya ɓace hanya. Sai ce to gashi kai yanzu makaho ne, kai yadda yanzu a duniya kai yadda kake makaho nan, a lahira ma makaho zaka tashi. Yace a lalle dole Tsakanin su sun yi wannan muhawara tsakanin su, ko baka samu irin wai kawo harin ɗalibai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce har gashi ma ya zama abin ba da misali.
sai an yi bayani. Alhamdulillah.
Saboda haka muna kira gaskiya, idan aka ce manyan malaman mu babu kokonto dukkan wani ɗan ɗariƙa, sai dai muta'assibi wanda ba ɗariƙa yake bi ba. Ɗariƙan mu ta koyar da dukkan girmama wani babba. Yace shehu ya ce mu'azziman li alihi jami'an la siyamal khassatukum mudiya. Ku zama masu girmamawa ga ahalin jami'a ɗariƙa gaba ki musamman ma keɓantattu. In ne kana ɗariƙa ka san dai lallai baiwa da ilimi da Allah ya ba Professor Ibrahim Makari, wallahi jagoran ka ne kuma malamin ka ne. Haka kazalika in kana izala, shi Professor Sani Rijiyar Lemu, kai ma ka san malamin ka ne, wanda ya kamata kuma ya zamanta cewa shi ma ka girmama shi. To idan suna wannan takaddamin muna ba da shawara, ba alkhairi ba ne a ce mu mai ta biyo baya da kawo hari, ko kuma daga can ɓangaren an biyo baya da kawo hari. Kuma ka san shi Malam Bakar bayan da zai mutum ya kawo maka mari ka kare ko karafa ba ko ba gaba.
Eh, baka To amma bi da sunna ai annabi ya ce wani ya mare ka, ka bashi ɗaya gefen baya ƙara, kaga.
Amma kuma akwai famani da alaikum ba da alaikum misli ma da alaikum wa in aqamtum fa aqimu misli ma uqiftum.
Wala in sabartum lisabirina.
la huwa khairul
To assalamu alaikum.